أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا سيد الخلق أجمعين وعلى
في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
إنه بكل شيء بصير. Waɗannan ayoyi na 20, 21, 22 da 3 da 4 har zuwa da 5 na ayoyi ne guda huɗu da suke cikin Surar Tabara, daga 25 da 6 da 7, wato su ne ce 5, 6, 7, 8 zuwa 9 da 9. Wato bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa daga yana da cikin ƙudurarsa horewa da ya yi wa halittarsa ƙasa ta zama zalulan, wato mai sauƙin sarrafawa yadda duk suka ga dama. Sai Allah ya hore musu ita yadda duk suka ga dama, ko su sara ta, ko su shuka a cikinta, ko su tafiya a kanta da ƙafarsu ko da abin hawansu. Gaduwar wotsi ya saka musu an tami da biyun don kar ta riƙa wato yawo da su, ya kakkafe ta. Sannan ya kawo har yanzu abubuwa a bayanta, ga dabbobi nan iri-iri na ni'ima, ga dabbobin daji, ga ciyayi nan, komai fa ya samar a kan ƙasa ɗin nan saboda ɗan adam ya kasance ya ji daɗi duk abin da yake nema. Shi yasa a dunkule Allah ta'ala ya ce da shi wa kulu min rizqi famshu, ku yi tafiya, ku zagaya, ku wala fi manakibiha, a dukkanin sassanta, a dukkanin tsawonta da faɗinta, ƙasanta da samanta, ga shi nan sai yadda kuka ga dama ku nemi arziki. Ga ma'adinai nan a ƙarƙashin ƙasa suke, fetur ɗin a ƙarƙashin ƙasa ke, zinare ga shi a ƙarƙashin ƙasa yake, hakan nan tagulla, hakan nan tama, haka nan gas, haka nan duk waɗannan abubuwa ƙarƙashin ƙasa suke. Kuma idan ya kasance kuka yi shuka, har yanzu abin da kuka shuka ɗin, ka shuka ƙwaya ɗaya sai ga misali in ka ɗauki gero, in ka shuka ƙwaya ɗaya, idan ya fito kuma wannan guda ɗayan kuma sai ya haihu a lalace zama guda bakwai. Guda bakwai ɗin nan su yi kayi, wanda a kowane kayi a lalace a samu ƙwaya 100, ƙwaya ɗaya ka saka yanzu ya zama 700. To haka kowane irin abu, haka Allah ya sa albarka a cikin a ƙasa. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin, kamar yadda yake a suratul Fussilat.
Cewa Allah ta'ala ya sa albarka a wannan ƙasa, ruwan da zaka sha a cikin ƙasar yake, ko menene a ƙasar yake, ko menene kake nema akwai shi. Duk abin da ke nema a duniyan nan wanda za ka yi amfani da shi a ƙasa yake. Hakan nan ma wanda zai amfane ka a lahira a ƙasan yake. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala kullum yana jaddada rayuwarta, kullum tana komawa sabuwa, kullum tana komawa sabuwa. Babu yadda za a yi a ce ai abin da aka shuka yau bai yi ba, saboda wannan ƙasar kila ta tsufa, ba ta ganewa irin da aka shuka. Saboda haka an shuka gero ta fito da dawa, ko an shuka gyada ta fito da gurjiya da sauransu, duk ba za a samu wannan saɓanin ba. Kullum ƙasar nan sabuwa ce, Allah ta'ala yana jaddada ta da ruwan sama, kullum yana raya ta. To saboda haka Allah ta'ala ya ce famshu fi manakibiha, da ya ce fa Allah ya tawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara da Allah subhanahu wataala in kun kasance mu'mine ne. Allah manzo sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna kama yatawakkal tayr, da za a ce za ku yi kamar tawakkal tayr, da za ku yi tawakkali kamar yadda tsuntsaye suke yi da safe su fita neman abinci babu komai a cikin su, a dunkule cikin yunwa, amma su dawo a ƙoshi cikin su bulbul, har ma da guzuri wanda za su bai wa 'ya'yansu, su yi wa 'ya'yansu ya cushe ko ƙoshiya. Akwai wani abu da ake faɗansa ba ciyarwa ba ne. To saboda haka kuma da za ku irin wannan tawakkalin, shikenan Allah ta'ala zai riƙa ciyar da ku. Ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. A mahalli shahidi shine, amma fa ba fa kwanciya za ku yi kamar yadda tsuntsaye nan sai sun fita suke samuwa, kuma sai kun motsa. Saboda haka huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan, shine wanda ga ƙasa nan ya sanya muku sai yadda kuka sarrafa ta. Ku nemi abin da kuke nema, duk abin da ke nema, arziki kake nema, wata ɗaukaka kake nema, wata lafiya ce, maganin ka ma duk gashi nan a ƙasar yake, abincinka a ƙasar yake. Saboda haka gashi nan Allah ya hore. Saboda haka tashi za ka yi ka fita ka nema, in ka nema sai ya baka. In ka nema a wannan garin baka samu, je ka wani garin, inna ardi wasi'a. Auren ta ko arar layi wasi'atan fata hajiru fiha. Qalu kunna muta'in, qalu alam takun layi wasi'atan fata hajiru fiha, qalu fi ma kuntum, qalu kunna musta'in fiha. To saboda haka me yasa kuna zaune a cikin Madina ko kuna a cikin kuncin, ku canza wata ƙasar mana. To saboda haka duk sanda ka ji nan yayi matsatsi, koma wata ƙasa, sai ga ashe a can Allah ta'ala ya ajiye arzikin naka. Wani arzikin naka zuwa zai gare ka, wani sai ka je. To saboda haka idan ka ce iya wanda zai zo gare ka kawai shine zaka tsaya, to zaka rayu a cikin kunci, zaka rayu wato a talauce. Tashi za ka motsa. Kana neman kuɗi sai ka bi hanyoyin da ake neman kuɗi. Kana neman abinci sai ka bi hanyar da ake bi a nemi abincin. Kana neman ɗaukaka sai ka bi hanyar da ake bi a samu ɗaukakar. Kana neman lafiya sai ka bi hanyar da ake bi a samu lafiyar. Kana so baƙin cikin ka ya yaye sai ka bi hanyar da ake bi a samu yayewar baƙin ciki. Aure kake so sai ka bi irin hanyar da ake bi a samu aure. 'Ya'ya kake sai ka bi hanyar, kowane irin ka bi hanyar. Shi Allah subhanahu wata'ala da yake ka dogara gare kuma ba cewa ya a'a ba, kuma bin wannan hanyoyin neman su din ba za a ce kuma ai kuma ka zama mara tawakkali ba. A'a, wanda ya shar'anta ma tawakkalin kuma shi ne ya shar'anta maka, ya hore ka da wannan. To saboda haka tunda yake haka ne, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya kuma ce to shikenan, kun yadda yanzu shi ya halicci kowa, ƙasa tasa ce, sama tasa ce, ruwa nasa ne, iska nasa ne, dutse nasa ne. To shikenan, in kuka kafirce da waɗannan abubuwan da ya gaya muku, hanya mai sauƙi wacce za ku bi, wacce ya sharɗanta muku don saboda ku yi addini, don saboda ku rayu, ku bi hanyoyin neman abinci, kuka ƙi, to shikenan. Kenan wato a amintum, kun amince kenan An ya kasa bikum al'arda, ya dilmiyar da ku, wato ya zama ƙasa ta dilmiyar da ku kamar yadda ta yi wa ƙarun. Faka safna bihi wa bidarihi al'ard, muka dilmiyar da shi a cikin ƙasa, wa bidarihi, da shi da gidansa, ko kuma faka sama sai muka kisufe ƙasa da shi da gidansa. Wato ƙasar ce za ta yi wato ƙasa da shi. Shi yasa idan ka je gidan ƙaruna a yanzu a can a inda yake a Masar, za ka samu cewa ruwa ne gurin, saboda gun ƙasa ya yi. To kuma kuna so kuma ya zama ƙasa ta yi ƙasa da ku, Allah ya sa ƙasa ta yi ƙasa da ku, ta haɗiye ku. Fa'iza hiya tamur, a lokacin da za ta haɗe sai ga ta wato tana ta wani matabubuwa, tana ta irtirabi, wato tana jujjuyawa gaba da baya, sama da ƙasa, da kamar ma wasu zai za ta haɗe su da sauƙi. A haɗiyewar ita kanta ƙasar, Allah ta'ala ya ba ta umarni ta wahalar, ta azabtar, ta tozartar a sanda ya zama wato take haɗiyewa, ba ta haɗiye salin halin ba. Tamur. Amma mintum, akwai kira da amintum kamar yadda a Warshi ake karanta amma mintum, kana iya cewa wa amintum, da akwai dai abin nan ne ta sayi da akwai wujufu da yawa na kira a wannan. Afa amintum, ko ku a'a kun fi amincewa, za ku amince, za ku yadda ku amince an yi kasiba an yi rusula alaikum hasiba, wato ya aiko da hasiban, duwar watsi, iska mai ƙarfi haɗe da duwar watsi a cikinta ko da tsakonkwani a cikinta, kamar yadda ya yi wa mutanen Annabi Lutu da suka ƙi yadda da umarninsa. Mutanen Annabi Lutu kamar ku ne suke yi, ba wai kafirai ba ne, ba ambaci zancen ko imani ko rashin imani ba, kawai dai wannan ne laifin su, luwaɗin shi kenan kawai. Allah ta'ala ya yi musu kamar yadda yawa a sahabi a fil. Alam tara kaifa bi ashabi, alam yaja, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Allah ta'ala ya aiko da tsuntsaye ababil, tarmihim, suna jifan su, bi hijaratin, da dutse, kowanne tana jefa mar dutse, kowanne da sunansa da adireshinsa da komai. Saboda wannan zai nuna maka sha'anin kwamfuta ɗin da ake ɗin zai nuna maka wani abu ne wanda aka suka ɗan samu ɗan haske daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Ai tun da can yanzu ga da akwai sukwar da ake jefawa ɗin, ai sai a jefa yanzu kamar gari guda ne, katon gari, amma kuma sai ga an jefo bom a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, ya samu wannan mutumin da ake nufi. Wato ya zama bom ne amma mai hankali, ba zai fada a kowane gida ba, ba zai fada a fili ba, sai a inda aka aika shi. Kamar irin da akwai jirgi wanda ya kasance shi ma wanda yake tafiya da kansa, kamar yadda an yi mota mai tafiya da kanta ba mai tukawa. To da akwai irin makaman waɗanda suke kasance masu linzami, waɗanda suke masu da ana mai linzami, yanzu kuma ya mafi ƙarfin mai linzami ɗin. Daga nan za a yi setinsa, ko sakan ɗaya ba za a ƙara ba ya tsallake gurin da aka aike shi ko ya rage, nan zai je. To tuntuni Allah subhanahu wata'ala tun zamanin annabawa na da ya yi irin wannan duwar watsi ne ga za a jefo su, kowanne da sunan wanda zai faɗi.
Da mumune a garin. Kala inna fi haluta. Annabi ya ce to ai akwai kuma annabi luce na hana a'lam biman fiha, mu ne muka san suwaye. Ai su duwar watsin azabar ba haka za su tafi kawai kan mai uwa da wabi ba, sai wanda aka ci, sai wanda aka rubuta sunansa, sai za su faɗa a kansa. Ba ma waje na fiya gaira baitin min musulmi, duk gaba ɗaya aka in banda gida guda ɗaya, duk fa aka yi duk gidajen gaba ɗaya aka jefa musu, amma aka bar gida ɗaya. To aka duk lokacin da azaba ta zo haka ne annabi abin nan Hud alayhi salam, shi ma haka lokacin da Allah ta'ala ya aiko wannan iskan mai zafi, sai zama iyakacin waɗanda iskar aka rubuta mata iya su take yi wa zafi, amma wanda ba su ba gashi a tsaye, kai ga ka a tsaye kana shan zafi, amma ni kuma gani ina shan iya condition ko ina shan sanyi. Saboda haka kullu yana rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Duk wutar duniya gaba ɗaya a sannan ya kasance wuta ce ta annabi Ibrahim kawai, ita ce kawai Allah ta'ala ya waye ta da sunan annabi Ibrahim. Sau daga sauran da duk wutar duniya ta ji umarnin Allah sai ta sai ta sanyi. Amma da Allah ta'ala ya ce ala Ibrahim, sai ta Ibrahim ɗin kawai ita ce ya zama ta ci gaba da karɓar saƙon sauran kuma shi kenan. To haka duk yanzu haka kwamfuta take, duk abubuwan nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kafirai irin wannan azabar ta mamaki, ya kasance a kashe wannan ba a kashe wannan, ga gidaje da yawa a duniya duk ba a je ko ina ba, ga garuruwa da yawa duk ba a je ba, sai wannan kawai aka je. Duk gaba ɗaya haka yake yanzu a kwamfuta. Kuma na Allah subhanahu wata'ala ya fi zama wato daƙiƙ sosai, ba a taɓa samun kuskure ba. Ga su wani lokacin ana samun kuskure. Irin waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani suna da yawan ga dai fakasar ga irin su ga sanan dai a suratul Isra'i akwai irin su. Fasa alamuna kaifa nazir, za ku sani cewa kaifa nazir a irin yadda gargaɗi na yake, kuma za ku san wannan. In dai ya kasance kuka ci gaba da yin wannan tsaurin kai ɗin, wannan wai azaba da aka yi wa mutanen da ɗin, wato kafiran da, mutanen annabi Hudu da mutanen Samudu da mutanen su Fir'auna, irin su Ƙaruna, duk bai ba an ce shi kenan an daina ba. Wanda duk yayi aiki irin nasu tamardi in nasu za a ci gaba da yi, wa in uttun uduna, ba za a fasa ba. Kuma lokacin da azaba ta zo, ko ta jifa ce da duwar watsin da iska, ko kuma ta haɗiyewar ƙasa ce, to za ku san yadda gargaɗin nawa yake, za ku gane ashe gaskiya ne. Walaƙad kazzaba allazina min qablihim, ai waɗanda suka gabace ku sun ƙaryata, su ma sun ƙaryata da ayoyin Allah, sun ƙaryata da annabawan da aka saukar musu, da aka aiko musu. Fa kai baka nake, yaya irin yadda ni kuma na mai da martani na ƙi yadda, ban yadda da abin da suka yi ba, na yi inkarinsa. Saboda haka ne na mayar da martabi mai ƙarfin gaske, ne musu azaba iri-iri, kamar yadda ya gabata annabawan da suka gabata.
Ba mu ƙyale su ba. Gashi nan mun yi muku gargaɗi, in kun ga kun gwammace ya zama abin da ne wa kafirai waɗanda suka gabata kuma kun amince a yi muku, shikenan, bismillah. So da wannan abin tsoro ne ƙwarai da Allah ta'ala. Ba wai shikenan sai a karanta tarihin waɗancan annabawa, abin da ya same su na tsira da suka yi da kuma abin da ya samu kafiransu na azaba, shikenan kawai ba. A'a, ai muminai ne, musulmi ne. Kowane annabi ya zo ne da addinin musulunci. Kowane annabi ya zo da addinin musulunci ne. Am kuntum shuhada iz hadara yaqub al-maut iz qala li bani ma ta'budun min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Iz qala rabbuhu asali, yayin da annabi Allah ta'ala ya ce da Annabi Ibrahim asali, musulunta, miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin. Kissar kowane annabi idan ka ɗauka za ka ce a ƙarshe yana cewa musulmi ne shi, musulmi ne shi, musulmi ne shi. Ba ga shi a kissar annabi Lutu ba, fa ma wajina ya gaira baitin minal muslimina. To saboda haka duk da addinin musulunci, wa man yabbata ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ce zai wani addini ba addinin musulunci ba, ba za a karɓa masa falan har abada. Aya ta 18 suratul Ali Imran, har abada ba za a karɓa ba. Duk iya ibadarsa in dai ba da musulunci ya jona ta ba, ba za a karɓa ba, in ji shi mai musulunci ne. Tun daga annabi Adam har ƙarshen duniya, mutane ko aljanu, addinin musulunci shine addini. Saboda wa mai tuto aya ta 85 wannan nake nufi. Inna dina inda Allahi islam, ita ce 18. Addini a gurin Allah shine al-islam, musulunci shikenan. Na yi wani ba a wa man yabti ghayr al-islam, wanda zai ce zai nemi wani addini ya bauta wa Allah da shi ghayr al-islam, ba musulunci ba, huwa fil akhirati min falan yuqbala minhu, har abada ba za a karɓa ba. Allah ne ba zai karɓa ko? Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haka nan annabawan ma ai da ya aiko ba za su karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira zai zama daga cikin tababu. Haka nan ma musulmi ba za su karɓa ba, saboda in za su yi mar hukunci ba za su yi mar hukunci a matsayin shi musulmi ne ba, suna iya maya ƙasa. Saboda haka kowane ne ya yi wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ta'ala ya nemar azaba irin wacce yawa mutanen annabawan da ba su yarda da su ba, irin azabar da ya musu tun a duniya, a lahira kuma ya zama min al-khasirin. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah wal mala'ikati wan nas ajma'in. Duk wanda yayi addini ba addinin musulunci ba, sakamakonsa tsinewar Allah. Da tsinewar mala'iku, da tsinewar mutane gaba ɗaya. Kuma cin wannan azabar da tsinin khalidina fiha, za su dawwama a ciki har abada. La yukaffafu anhum laza wala hum yunzaruna. Ba za a yi musu sauƙi ba, kuma sannan ba za a jinkirta musu ba ko da sakan ɗaya su ɗan huta. Awalam yarau, in sun ce ko Allah ko ba zai iya wannan ba, to awalam yarau, ba sa dube ila tsairi zuwa tsuntsu, Ko tsuntsaye safatin a gansu a sama sun miƙe fuka-fukansu haka, kuma waye ƙabin, kuma har yanzu kuma sun dunƙule. Safatin ƙabilatin, su buɗe fuka-fuki su rufe, su buɗe su rufe, su buɗe su rufe, su buɗe su rufe. To ya ba sa faɗowa? Sama ce fa. Kai ma ka dama kana iya gwadawa da hannunka, za ka tsaya sama. To ma yumsikuhunna illar rahama, babu wanda yake riƙe su ba su faɗo ba illar rahama, sai wanda ya kasance mai yawan rahama, Allah subhanahu wa ta'ala, rahamarsa ce ta sa. Saboda ka wannan ya nuna cewa aikin da kake yi dan ra'in kanka ma Allah ne yake yi. Tashi ce sama dan ra'in kanta, tsuntsuwar ya zama ta buɗe hannu dan ra'in kanta, ta rufe dan ra'in, amma Allah ta'ala yake shi ne yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi ƙasa ya watsa ga kafirai sun makance misali, ko sanda zai hijira ko kuma a yaƙi ko. Amma Allah ta ce wa ma ramaita iz ramaita sam, sanda ka jefa ba kai ka jefa ba, sanda ka watsa ƙasar ba kai ka watsa ba, walakin Allah rama, Allah ne ya watsa. Dan ra'ayin kansa ya ɗebi ƙasa ya watsa, amma Allah ta ce ba kai kai ba, ni ne ne. Saboda duk abin da mutum yake da motsinsa da shirinsa, wanda ya ga in ya ga dama ya yi motsi, in ya ga dama ya yi shiru, Allah ne ya yi. Alam tara ila tsairi fi jawi sama'i, a sararin samaniya ya zama tana buɗewa fuka-fukanta tana rufewa, ma yumsikuhunna illa Allah, ba abin da ya riƙe su tsuntsayen ba su faɗo ba illallah, sai Allah. Inna fi zalika la'ayatun liqaumin yu'minun. Wannan hujja ce ta kaɗaitakar Allah da ikon Allah, amma sai mumini kawai su suke ganewa. Wanda ba mumini ba ba zai gane ba, zai yadda ba kuma. To duk irin waɗannan abubuwan da za a iya yin su yanzu, tsuntsun ma za a iya na abu na artificial tsuntsu, za a iya ƙera shi a jefa shi sama. Daga nan a hannunka kana danna abin da zai buɗe, kai kana danna abin da zai rufe. In ka ga dama kuma sai ka sako da ko kuma ya sako da kansa. Shekaru nawa nake sawa tsuntsaye masu tashi da tafiya da kansu daga Makka idan na je kayan tsarabar yara. Suna nan ma yanzu, tsuntsaye ne suna tashi. Jirage wanda suke tafiya da kansu su tashi, motoci wanda suke tafiya masu remote control. Wani sirri ne, amma mu musulmin mun tsaya kai wai sai haya gaga da juna. Mu muke da ilimin, mu muke da Allah, mu muke da annabawan, mu ne musulmin da muke addinin da Allah yake so, mu muke da littafin Allah a hannunmu. Duk wannan sirrin gabaki ɗaya mu muke da shi. In ba a yi sa ba sai su yi amfani da sirrin da za su zo kuma in sun ga dama su ma ya kasance kamar yadda suke yanzu. Yanzu suna da wannan sirrin wanda duk wanda suke so su zaɓa su kashe a sanda suke so, a daidai lokacin da suke so, za su jefa masa. Ba wai sai lalle wani gida ba, mota tana da Allah, motoci nawa ne suna tafiya a Palestine ko a ce ko a Iran ko a inda ake ke irin wannan gaba da juna ɗin, ake jefa wa bam a iya ga motoci a jere a kan titi radadadada suna tafiya, amma a jeho wa ɗaya da akwai abokin gabarsu a ci guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu su mutu, su su kaɗai kawai.
Haka ake yanzu wajen shekara nawa ake wannan, wajen fiye da shekara 10 ake wannan a Isra'il tsakaninsu da abin nan da Falasɗin. Wallahi in muka ce ba za mu koma magana addini, an riga ƙur'ani ne gashi ko in abubuwan da suka shafi sha'anin gyara sallah ne ga littattafan nan ko muna da gasu na irin su Ashimai da sauransu, muna da ƙur'ani gashi da hadisan nan gasu an rubuta, an ma hutar da mu, an buga su ko mu koma binciken irin waɗannan abubuwa mana. Waɗannan su ne abin da Allah ta'ala yake nufi da mu. Ya ce ba wanda zai gane wannan sai mumini. Mun zama muminan, amma muna amfani da imanin da abin da muka samu kuma a caccakar juna. Ka ce la ilaha illa, na ce la ilaha illa, amma sai ka zuƙe ka ce a ni ta la ilaha illa ba daidai ce. Kana sallah, ina sallah, amma sai ka koma watakila la ma kai in bi sallah a masallacin, amma sai ka koma ka ce ni kafiri. Shi ku Allah subhanahu wata'ala bai sa wannan abin nan wato wani mi'iyar, wani abu wanda yake za ka iya ganewa kafiri da mumini ba. Ya ce basirun ne shi, kai ma basirun din ne. Ya ce kabirun ne, kai ma kabirun ne. Ya ce walaula kalimatun sabaqat la qudiya bainahum fi ma kanu fi yaktalifu. Ko da kamar ba dan saboda wata manufa ba, da sai i bayyana kafirin a duniya, muminin tun daga duniya ya yi musu hisabi na ƙarshe. Ya ce kawai a ƙyale sai an je can shi zai wawware. To amma tun daga yanzu wa'insu sun zama shi ne. Don Allah da na a musulmi mu koma mi amfani da wannan addini, da wannan baiwa, da wannan rahama, da wannan littafi, da wannan annabi, da wannan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zama namu ne ba nasu ba ne. Ya kasance su suka gano abubuwan da yake nufi mu zama, suke ta zama, suke ta zama. Yanzu mun zama bayansu. Komai ka gani a nan su suka yi mana. Ko mu da iyakan mu mu zama bayansu, abin da suka yi mu sayo mu ba su ladan aikinsu kawai. Duba kayayyakin da ake ta ɗaukar hotunan, ku dubi wannan waya, ku dubi babura, ku dubi kekuna. Ko sun ma bar wannan duniyar. Mu ne muke da Allah ta'ala yake walaƙar zayyana sama a duniya bi masa ko bi masabiha wa hifza. Walaƙar zayyana sama a duniya bi masabiha. Masabihan nan rana, wata, taurari. Mu muna nan a zaune daram a ƙasa, amma su har sun hau sun je sun gano, har sun kakkafa ma gurin su mallaka ya zama nasu. Saboda addinin musulunci ya halatta duk wanda ya raya gurin da ba na kowa ba ne. Mu har an ce ga ladan ma da za a ba mu. Mawat, ihya'ul mawat, mu ne ya kamata mu yi ihya'ul mawat. Al-mawat dukkan wani guri wanda ya kasance ba na kowa ba ne, kai sauri ka kame da shi naka ka raya shi. Mu ya kamata ya ce mun je wato mun mallake sama, mun mallake tauraro na saman nan namu ya zama namu musulmi. Mun mallake zahara'u, taurarin nan waɗanda Allah ta'ala ya bayyana mana su a cikin surori daban-daban daban, musamman a suratul inshiqaqi. Ya kamata a ce mun mallake, ya zama namu. To yanzu gashi ƙasar ma tamu ba ta zunta ta da wannan falalar da Allah ta'ala ya saka ka mallake gurin da ba na kowa ba ne don ka raya shi. Mu ya kamata mu, amma su ne suke sun mallake ƙasar, sun mallake ruwan. Ruwan nasu ne. In kana so ka hau sai ka biya. In jirgi ne su suka yi sai ka biya. Sararin samaniyar da ya hore mana Sai mun biya mu hau jirgin ma na ma sama ɗin. Ku ga yadda fa muka zama, kuma mu ga yadda Allah ta'ala yake so mu zama. Yanzu ya dace don Allah da Annabi, yanzu kafofin yaɗa labaran nan waɗanda da suka kawo mana, mi maza mu yi amfani da su, mu gano fiye da abin da suka gano, mu zo mun sha gabansu. Amma mun tsaya wai sai muke amfani da su kuma wai don mu cuci junanmu, don mu wargaza addininmu. A maimakon mu gyara duniyar mu, gyara lahirarmu, sai muke rushe duniyarmu da wannan abubuwan na intanet, na Google. Muke rushe lahirarmu, muke rushe lafiyarmu, muke rushe rayuwarmu, muke rushe komai namu. Su kuma suna ta ginuwa, suna ta ginuwa, suna ta ginuwa. Duk mun lalata kwakwalwarmu. Ƙarfin da Allah ta'ala ya bamu, matasa su yi amfani da ƙuruciyarsu kafin tsufa ya zo. Muke ta amfani da ƙuruciyar wajen rushewa rayuwarmu gaba ɗaya da rayuwar waɗansu ma. Ya kamata mu san kanmu. Shi sa sufa suke cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. In ka san kai waye, ka san wanda ya halicce ka kenan, to ka gane Ubangiji ka kenan. Awalam wal ɗaya faqun safat wa yaqbit ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. Shi mai basira ne, ba wai basir wai mai gani ba ne kawai, a'a, basira ce da shi. Zai ya san abin da yake, dukkan abin da ya kasance daidai ya sani, abin da bai daidai ba ya sani. Ba wanda yake da irin wannan sanin sai shi shi kaɗai. Kuma basirin bi kulli shay'in, da komai, ba sai wanda ya kasance babba ba, ba sai wanda ya kasance na fili ba ko na ɓoye, har na cikin zuciyarka, har abin da za ka riya, duk gaba ɗaya basiru ne, ya san wannan. To tun da ba daɗewa za a yi ba, mun ji kamar kwana 3 nan gwamnatin tarayya ta yi umarni akan cewa a fito da a buɗe rumbunan abinci da aka ajiye a rabawa wato jama'a na Najeriya, saboda a kawo musu sauƙi game da tsada ta kayayyaki da ake yi, ta kayan abinci da kuma yunwa da ake ci. An sani dai dama mun ta yin wannan magana, watakil daga magana mu aka ji, ko kuma wani wanda ya isa ya ɗauki irin wannan magana ya faɗa shi kuma, to za a aiki da maganarsa. Abin da muke fata shine, alhamdulillah, mu dai mun faɗa kuma gashi za a aiki da abin da muka faɗa, sai dai fa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Mu abin da muke nufi shine talakawa muke nufi. In na ce a taimakawa waɗanda suke cikin kunci, ni talakawa nake nufi, waɗanda su ba su ga tsuntsu, ba su da wani mataimaki, ba su da wani a gwamnati, ba su da wani a siyasa, su ba wani abu suka kama suka ɗaure ba. In ba a yi sa ba wannan ɗin sai a yi amfani da shi, sai kawai waɗanda suke a kusa da gwamnati kawai su za su amfana. To saboda haka kuma an ƙara kenan, wato an ƙara jefa talakawan kenan a cikin masifa har yanzu. Ba abin haushi ya kasance ga maƙocinka ga ka, amma ce ga taimakon gwamnati shi a bashi, kai ba a baka ba, wai don saboda shi ko ɗan jama'iyyarsu ne ko kuma shi idan saninsu ne. Wannan shi ne abin. To in kana cikin talauci ɗaya a da, baƙin cikin talauci ɗaya, to in ka ga haka kuma sai wani Baƙin cikin kuma har yanzu wajen guda guda 100 ma ya same ka. Ba kuma kan da za ka yi. In kai magana a ce da kai ba ka son gwamnati. Wannan shi ne abin da muna fata cewa a baiwa waɗanda suka dace. Idan ba su biyawa waɗanda suka dace ba lada ba, Allah subhanahu wata'ala zunubi zai ba su, kuma sai ya hukunta su a duniya da lahira. Wani za ga cewa har a yi irin wannan abin a wuce, a ce ƙwayar irin wannan abincin ma a ce ta faɗi a ƙofar gidansa ba zai gani ba, ƙwaya ɗaya ta faɗi, alhalin kuma ƙila a unguwar shi ya fi kowa talauci, ko a garin shi ya fi kowa buƙata, ko shi ya fi kowa abin nan wato iyali. Saboda haka za mu riƙa ba da wa'insu abubuwan da za su ƙara wa mutane haka albarkar abincin. Manzo sallallahu alaihi wasallama akwai hadisin wanda yake cewa wannan ayan nan Muhammadun Rasulullah a rubuta ta, ya kasance a saka a cikin sufa, ana nufin kamar wato cikin kwatin haka, cikin takarda, sannan kuma a samo kyalle sai a sa a ciki haka. In aka saka a ɗan kwantar da shi ya zama kamar ɗan lafiya-lafiya, sai a sa ƙarƙashin abinci. Abin sai da imani. Manzo sallallahu alaihi ce wallahi da za a sa wannan a ƙarƙashin abinci, mutane su zo su taru su, da za su kai miliyan alfa alfin za su yi ta ci, abincin ba zai ƙare ba. In sun gama kowa ya ƙoshi kuma sai a same kamar yadda yake. Ba haka nan shi ma irin mu'jizarsa ta ba take, sai a cin kuma sannan sai a sami kamar yadda yake. To irin sirrin ne yake bayarwa. Amma yanzu in mimiya akwai irin waɗannan sirrin wanda ake gagganawa yanzu a kwamfuta ko masu ilimin kwamfuta ce gano. Amma idan amma yanzu kila sai a sa ma shakka, shi ba zai yi ba, shikenan zuciyar ta ɗauka ba zai yi ba, shikenan in kai sai ga bai yi ba. Kuma an ce da akwai tabara a wannan sura, tabaraka allazi bi yadihi wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya zama madaman kana da karfata, a karfatar ƙashi na karfatar tinkiya ko akuya ta layya. In an ce karfata ana nufin kafofin gaba na dama da na hagu, akwai wani allon yana nan yadda ka san allo haka yake, za a iya rubutu a ciki. Allon kafaɗa ba ana nufin allon kafaɗa ba, dama na layya ka wanke ka tsafta, samu mal'uwardi da kuma za'afar ya zama shine tawada, sai ka rubuta wa'annan ayoyin da suka zo da irin wannan tabara tabara. Akwai muna da fatabarak la hasanul khaliqi a suratul mu'mini, akwai kuma tabarak cikin alaikal kitab, tabarakal ladzi nazzala alaikal furqana, ita ce ayar farko a suratul furqani. Akwai tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i buruja, ita ma a furqani take. Sannan akwai tabarakal ladzi biyadihi, wa'annan dai suna, amma akwai wannan. Sai kuma tabarakal ladzi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir liyabluwakum ayyukum ahsanu amala huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min futur thumma irji'il basar karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa. Ga wata ayar da ban faɗa ba, zuwa dai hasir. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi, ka fahimci ana raɗe raɗin kai maye ne, ko kana fahimtar kama kai maye ne, to in dai kana karanta wa'annan ayoyin Farji albasara hal tara min fidur, summa rji albasara karratain yanqalib ilayka albasaru, ta ƙara kama kowa ba. Masha Allah la quwwata illa billah, in kana faɗa wannan sha ko ana shafawa ko haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya karanta shi ma sai mayun ba su iya kama shi ba. A duba kissar ta wayannan abin. Maita gaskiya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce a haɗa tsere, ƙaddara Allah ya yi ƙaddarar a kan cewar bala'i ba zai same ka ba, ya ƙaddara. Ita kuma maita, maye shi kuma yana so ya ga wannan bala'in ya same ka, su yi tsere da ƙaddarar da maita. Manzo sallallahu alaihi, to wallahi sai ƙaddarar sai maita ta riga ƙaddarar bala'in ya same ka. Law kana shay'un sabiqal qadara la sabaqahu al-aynu. To saboda haka koyi musu, saboda haka gaskiya ce, kar ayi wasa, ka ce ayi kambun baka ne, ayi wane waye. Kusa muna fata Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yaye mana kuncin da muke ciki, ya ci gaba da yalwata mu, kuma abubuwan da muke roƙansa ya amsa masa, ya amsa mana, ya amsa muku, ya amsa kowa da kowa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana yalwar arziki da lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.